Za a ƙare shi.
Magana asibiti.
Nasiru, Allah, look, kana batun priority project ake batu. Allah, Nasiru, waɗannan magana gaskiya din da kai.
Wato mafi muhimmanci a
Ni an muhimmanci, ni an muhimmanci. Yanzu wannan da aka ce muhimmancin ta gata. Na mun ba kuɗin makanta. Yanzu misali, ka to ka ce specialist. Kana da under staffing nata.
Karancin ma'aikata.
Ai Ƙarancin ma'aikata ga specialist. Baka da konan, baka da manpower. Ka ta ka sa kuɗi masu yawa, ka ala buloluwa. Baka zai kuma ko kwana ɗaya ba. Yanzu kuna batun suna batun cewa ai ba mu aiki ko ba cikin gari ba. Akwai mamaki irin yadda ɗan majalisa wanda ya yi gwargwado irin nashi ya yi muhimmancin ragan nan. Don ya san ga raga da wani jirgi ana yawo. Ya san ga don tana haɗura duk inda ka tana Najeriya da ƙasashen waje na ce an cewa kana ganin an sa wannan ragar.
Shin wai honorable, ba ku hawa jirgin gani?
A duk Nasiru, ba irin nasu ba.
Ya nasu yake, ya nasu yake?
Nasu independent
Chartered.
Chartered flight ne ake ɗauka. Shi ka ɗauka da su da matansu da su da iyalinsu. Wannan kaga akwai ban takaici, akwai ban haushi in ka ɗauki yawan jirgin da an ka yi. Har kana compare wannan gwamnatin da yanzu ni a tsaya ɗaya ga hanyar karkara. Ina haɗa ma.
Amma chartered ɗin nan, honorable, duk nawa ne?
Nawa ne?
Eh.
Na so kana mutum naira dala 10,000 zuwa.
Su nawa aka yi shi kuma a cikin gwamnati?
Ga satin ta gabata, ga sati ana iya hawa ne sau biyu ko sau 10. To buga dala 10,000 miliyan 18 so bakwai. Na su kana mutum kuɗi ne, kuɗi ne sai.
Wato dalilin da yasa ba a ci gaba da wancan aikin ba, akwai ayyukan da sun ka hita muhimmanci.
Nasiru, yanzu ina so faɗa maka, bari in tsaya ma a karkara inda suka batu. Zan tsaya ga karkara faɗa maka ayyukan muka yi a karkara. Mun da gwamnati ta gabata ta fara aiki kwara ɗaya, wanda ran project, wanda tashi tun daga Faga Alasan ya ta Baka ya ta Roman Liman, tana tsawon kilomita 21.9. Mun ci wannan aikin, mun tsaishe shi ba. Nasiru, cikin Eh, mun gade shi.
Gadon aikin kun kai.
Eh, Nasiru, mun bayar da hanya tun daga garin Kafe ya ta gidan Hashim, ta yi Tsetse, ta ta kaɗe Arawa.
A gada.
A garin Local Government, kilomita 20.19. Nasiru, muna ci muna aiki don gwamnati a samu su. Babu sanda an kai ga tarihin Sokoto ba taɓa ina samun ƙauye da ƙauye ba. Ana ƙauye da ƙauye samun zalla ba in ba gwamnati Ahmed Aliyu ba. Nasiru, mun zo daga nan mun ɗauki hanya tun daga Buza Lega tattayo Lukuwa, tattayo Yar Gada, tattayo Malika, ta yi tushen Lakwari. Nasiru, mu muna hanya har ta kai matakin an ware zuwa zallo bai zuwa.
Baka waɗan adadin kuɗi, honorable.
Nasiru, kuɗi yake in gaya maka?
Eh, akan kowane aiki da kalli saho, akan nawa kun ka gaje shi?
A aiki guda mu a gada.
Nawa Cika?
Aiki guda mu a gada shi an na Faga Alasan Wanda Ram project. Ai mun ga yanzu misali ko hanya ga tashi tun daga Maruda ta ta haɗa Dange Shuni da Kwara Local Government.
Adadin nawa kun ka cimma, adadin nawa kun ka isuwa?
Ita sun ka ba su yanzu misali hanya bypass ɗin abin ga a cire bypass an ba shi ta, sun biya kuɗinta, ko share ta ba yi ba, ko share ta ba yi ba.
Amma ai sun biya 'yan kwangila, kila an su fara gudanar.
Shi zai ba maka. To amma kana ba kuɗin zare yanzu hanyar da ka faɗa maka mun basuwa, babu wanda aiki bai isa cikin ta ba. Muna can Gande Male, muna can muna batun sa mun har sa zallo. In Allah ya san da kwana 2 mun ƙarfa zallo gaba ɗaya.
Honorable, ɗazu ka wata magana, duk da lokaci ya gurguso gaya, ka ce wasu ayyukan abin da ya sa kun kaɗan kawar da ido kansu saboda ba su bane a matsayin kamar aiki mai muhimmanci da jihar Sokoto take buƙata. Shina cikin abin da aka tuhuma ku cewa ayyukan duk da kuka yi ba su bane gaya abin da Sokoto ka buƙata. Misali, babban ƙalubalen da ke fuskantar Sokoto yanzu matsalar ruwa da matsalar wuta. Wannan ana ganin ko magana har yanzu ba a gani hukumance gwamnati ta yi ba kan waɗannan matsalolin. Baka ganin cewa kamar bai dace ku ce kuna muhimmantar da ayyukan da suka yi buƙata aka yi buƙata ba a jiha?
Yanzu Nasiru, wa mutane Lela hanya zuwa Kalmar abin muhimmanci.
Ya za ka kwatanta ta da ruwa? Ruwa da means of life ne, babu su babu rayuwa.
Ka saurare ni. Bar cewa Ayyukan muka ba su da muhimmanci ko wanda ka cewa wannan nan ya bai da suna ka cewa cikin gari muke aiki, ba mu je karkara ba. Yan sani sama hanya 18 zuwa 23 da mun kai tsakanin wadda mun kai solo hanya da mun kai wadda muka bayar ana kan ta wadda Dunlop ce sai gravel ba wata filar ba filar mun su mun kare su a nan barkatai. An hana cewa yanzu ka ci gaba da nan ka dawo da muhimmanci a ba don yan ka yan mu ya zo ruwa.
A ba albasa.
A ba albasa ruwa. An ce an zarge mu, wanda ke gwamnatin adawa ta gwamnatin PDP ta zarge mu da cewa ba mu aiki ko ina in ba cikin garin Sokoto ba. Ku so da cewa kenan ko su sun gamsu sun amsa cewa cikin gari mai aiki fa ni'ima. Issue da matsalar ruwa, Nasiru, na taɓa wani a bari idan masu haka sai mutum gwamnati da kai. Nasiru, shekaran jiya nake gaya ma kwamishinan Hausa Abdullahi Yusuf Hausa, shi ke magana wai a tsaron cewa bai tsammanin wanda a cikin wata Aminu Waziri shi complain ɗin matsalar ruwa ba. Don idan na har shekara 100 ya ka ruwa Sokoto su an maharinta. Don duk fiye da Sokoto su mutu ne sun kuma san shi. Ya ce a'a wajen a Tabbaci ne akwai, don na Sokoto ya sai an tona pipe tun daga garin Kware har Sokoto.
Ko kuma tabbas.
Wasu shi ka ce min kimar ce kurciya ba ko sa mun suke yi ba. Da wanda ke wannan magana cewa wai an ba a ruwa gidan ruwa aka tace wani, to haka ba ko sani ba. Har yanzu koren nan can can koren nan dai can aka tace ruwa a turo ruwa zuwa garin Sokoto. Ai ba na tace su ba, ai can a pump station ne. In baka sani ba ka je ka bincika.
Suwa suka kwashe?
Gwamnatin ta gabata ta tona duk wani abu na gidan ruwa ta sayar, ta gwanjo ne shi. Amma yau in muka liƙe nan ko za koma can. Amma da Allah ko da ganewa harkar tituna an ka rage wannan ramin da aka cewa ba su ruhuwa. Don wannan garin abin da an ka ce rawan mai ruwa akan matsalar mai murci da kabilan da babu za a yi duniya shi gyaru.
Honorable, Honorable, na san ba yanda za a yi a yini baka shiga cikin gari ba.
Yau ga shi na
Saboda dama dan can kake kuma siyasar ka har yanzu ta can ta ka Honorable, me za ka ce yadda ka ga mutane na rididda na ɗaukar ruwa tsakiyar dare?
Gaskiya ne. Tsakanin da Allah ba daɗi, kuma ban ce akwai ruwa ba, ni ban ce wannan ba.
Kuma kana ganin ya yi daidai ka ce musu an yi rawun mutum yana ruwa sun gagare shi sha?
Nasiru, Allah Ai ba abu na wanda an kai ya fara wata 3, 4, 5, 6 ba. Na ga ga sati 3 na zuwa 4 ba ko kwana guda ruwa ba ta daɗi. Amma wani umar da ake batu wasu mai da rami ke tunanin cewa su yi yaudara da ciyar ruwa a wancan na yanzu ana mutum biya capacity ɗinka. Mun riƙe matsalar ruwa shekara 1 da wata 8, wata da wata 2 da wata 9 da wata 11 ba ya ruwa ba. Don sati 2 ba mu ce daidai ba ne, ba mu ce ba goyon bayan ruwan ba, amma dai ya kamata a kalli wanda ya hana ma ciyar ruwa shekara 2. Cikin shekara 2 wani matsalar wata guda wanda dalilin ta an alaƙanta ta da matsalar wuta da ta samu matsaloli ko ina ba su kusa ɗaya ba, Kebbi, Zamfara, Nasiru, ba a yanzu da kusa a da wannan matsala ba. Shi mun sa wata mun sa shekara 2 mun ga ce ba ce muna ciyar ruwa ba. Shekara 2 mun ga ruwan ba ba ya su shekara 2.
Bata dai kila ki tsamari irin nan.
Da amma da ba cewa ko ruwa kawai haka ba ka cewa ko ka haka za a sada ba ka cewa ko ruwa haka. Mun cewa babu ruwa kuma muna iya kan yin mu, muna iya kan yin mu gwargwado mu hana tsoro da yadda Allah. Kuma da Allah mai girma gwamna ba zai ja hannuwa ne ba. Kowane saba kowane yiwu inda an fito zai riƙe ruwan nan.
Mutane na ganin kamar kuna amfani da wannan a matsayin wani makami na musguna ma abokan adawa.
Na
Dalili ko shine an zarge ku da cewa wannan ƙoƙari da wasu ka yi na wadata jihar Sokoto da ruwa ta hanyar ɗaukar tankuna a kai ma al'umma, an ce hakkun kai ga hana a ba wasu 'yan siyasa.
Ba gaskiya Ni ko jiya na ga motar Zamson tana barwa mai hanya.
Zamson dama ai baka cewa yana da alaka da wata jam'iyya ta siyasa, amma dai akwai wani da aka ce ana ce mai Alhaji Faruku Espada, an ka ce kamar an hana shi yi wannan sa'ayi na raba mutane.
Allah Allah, fa wannan ne yaudara ce. To Allah ya sa mu ba mana ko ai akwai wani gidansu in zuciya garai Ya sa mai sola shi ba ruwa ƙofar gidansu, ba ta da wani ya kai ruwa ba, ya sa mai so bo ɗin ƙofar gidansu ruwa bo sola shi ba ruwa, ko kuma ya samu injin ya sa mai gani akwai mai hana. Ai kai kaɗan wani ce zai kawo ruwa Sokoto, ku ce ba zai kawo ba. A'a, 419 ne an saba.
In bai in bai na borehole din ba, bai da haƙƙi a bashi wancan da zai biya a kai ma al'umma.
Allah Nasiru, da Allah an kai 419 ne, an duk kudu ya 419 ya ce zai kudu na mutum 100 100 300, ya tsere ya bai yara. An kai yanke yara, an kai aka kasa musu tuwahi, aka kasa ba su alƙawarin an kai na ba su kaji ne. To ƙarya ce.
Honorable, kashi da wannan.
Na ce da wannan, akwai yaran da an kawo haka nan. Sun yi biki, sun yi wa yara kudu, amma sun kasa ba da tuwahin suka alƙawari. Wannan zama da 419 ƙarya ce, ƙarya ce. Mu ne yancin gari, mu ne shi mu da su kalan mu ne, ƙarya ce yake yi. Yi ya zo ga shi yamma nan da miki na ta yabo na samu sola ana ba da ruwa kyauta.
Idan dai da gaske ko hana a ba
Ya gaji, wallahi ba gaskiya ba ne. Ce 419 ne, ya ce gidansu akwai borehole, inda gaskiya kai ki so injin sa ruwa ya sa ruwa da gani in ba ba da ruwa ba. Ƙarya ce. Wanda ya kira yara an ka tare an kai yara kudu ya gudu aka kasa ko ga waya har ne ya ne suna su Allah ya isa. Sokoto an wuce inda za a 419 yanzu ana mutum nuna na kai Nasiru. Duk wanda ka yi ɗumumuwan ko wani ga maka ƙarya ce.
Game da ruwan dai, su suna cewa gwamnatin da ta gabata an samu matsalar ruwa, amma dai alal akalla shi gwamnan da kai ne ya taho ya ba wa mutane haƙuri da sauransu a kafafen media watsa labarai.
Shi da wani macewa
Babu magana, babu wani tabbaci
kana hada wata 8 cikin shekara 8 ɗin Aminu babu watan da ba a ci ruwa ba, babu shi lokacin mun ga
Amma dai suna lallaɓar zukatan mutane cewa a yi hankuri za Sannan su kansu sun mayar da alhakin matsalar ruwa da gwamnatin Wamakko da ta gabata.
kuma sannan da haka ji. Ba gaskiya ba ne.
Cewa
Da ya kama maka kowa kai buwa da su tafi kada cewa cikin gari babu cikin ruwa, ɗaukawa babu cikin ruwa. Don an enough pump stations inda ke ba da ruwa. Zuwa kuma sun tona fafa ɗin da akwai. Sun kwashe sun sayar. Sun kwashe yanzu muka sun sayar. Ka ji wani inda da injin an kwashe an bar ɗaya.
Gogaggen ɗan siyasa kake wannan.
Na zuru muke magana.
Allah a matakin jiha. Kana ganin za mu ci gaba da cikin gwamnati babu abin da aka illa mayar da alhakin wato wasu laifuka a Ba kamata tunkari
Nasiru, na gaya maka Nasiru, shekara 2 da ake yi da ke ci da muka za mu tuma insha Allah, in Allah ya dan muna shekara 2 da muka na gwamnatin nan, cikin shekara 2 faɗa su da aka tsewa da wannan faɗa min ka sani ba san ta ba za fara su Na
Shi a shi a excuse na
to tell you cewa we are on it, ba mu bari ka tsewar ba don muna da kishin abin, muna son abin, ba mu goyon bayan tsewar don mun san ba ta daɗi. Amma yanzu abu ya taho ba ka cewa Allah ya kawo jarabawa, muna kana jarabawa kuma da Allah za mu canyi ta, za mu maganin wannan da yadda Allah ba za a sake
Wani abu da ka ɗan ɗauko ɗazu, matsalar wuta, shi ma wasu na ganin cewa ba ƙaramin abin kunya ba ne ga jihar Sokoto. Wasu jihohi sun kai ga suna da wuta tasu ta kansu a jihohinsu, amma mu har yanzu a ce wuta tana ɗaya daga cikin abin da ka ci muna tuwo ga ƙwarya, bayan ga rana ma ko ita ana iya sarrafawa ta zama makamashi.
Na farko wa muku ya ƙara gwamnati akwai falan na power plan.
Ina aka kwana yanzu?
Ina sai wasan gaya maka Sani Yakubu Shera ne ma za shi cikin majalisa. Abin da aka ciwo gwamnati ta gabata, gwamnati Amin ta ciwo mata bashi 1.6 billion naira suna ya ido nan project. Sannan project nan bai ko buƙata ko naira dubu ko naira miliyan 200 bai buƙata a shawara aiki. An ga ciwo 1.6 billion naira through Ecobank. Kana jina? Na zo kuɗin da sun kai batan dabo, an rasa inda aka kai su ko individual plan kuma ya samu issues. Ya ke tsammanin abin da an kai shekara 8, shekara 9, shekara 10 an bar shi na abandon. Kila wasu wannan damu akan babu kowa yayin sun taɓa abubuwa da ciki. Haka ne dole kuma sabuwar aiki a kai ne. Na da gwamnati abin da daɗinta mu muna experience both da nace nasara da na haɗuwa zaɓe. Haka muna da mun yan management na crisis wanda ke wannan ɗumman ba su management babu na crisis, su je su samu capacity su bi yadda muke lapses su kowa za mu shirya, za mu gyara. Mu muna buƙatar inda mun kai kure a ce wuri kaza mun kure, wala za mu gyara.
To wani rabin lokaci
Wani kuma mun gode da kyau, ina ba tabbaci mun gode wanda ya faɗi cewa bakwai ruwa wanda ba tabbaci da Allah kuma ta awa ij kuma za ga abin zai Za a ga abin da za a kai.
Zuwa yaushe kila?
Ina wata bashi kwanan nan abin nan zai tashi. Sannan issue ɗin wayancan abokaninmu da suka tafi can, mu abin da watan mu su komo cikin mazaɓin nan su an shi ƙorafe su kai can. Ni na ce maka Sanata Ibrahim Lamido mu tsara mu da shi ƙwara zuwa biyu wanda ɗan ga zaɓe shi zuwa yau shekara 2 ake mutu. In Allah ya kai mutum tunani aka yi handin over, in Allah ya kai mu ba taɓa zuwa ko nisa ba, ko in ya zo ita wurin godiya a kawo mana hoto ko godiya ya zo duk masu ba takwas. To Allah a bai yaudar mutane, sannan ba sai ka yaudara ba da kanka.
Wannan ita ce ɗaya.
Eh, ita ɗaya. Abu na biyu, a dawo a sayi mai ƙoyan jama'a a kai majalisa.
Na mazaɓa ta kenan.
Don Allah ne mazaɓa ta haka. Abokin na Sani Yakubu shi damuna shi na ya san na san shi.
Amma mu abin da muka ce, waɗannan ba su ne matsalar ba. Matsalar ba a ɗaukar wani abu in return a kai gidan jagorancin jam'iyyar APC
mu matsalar mu su Da Allah, da Allah, da Allah, ina son faɗa maka wannan baka hana shi wanda zai kawo wanda da ci hana mai bara ruwana na haɗa ma yare tara yawa kudu ya gudu an kasa ganin ne. Yanzu wanda yawa kudu ya gudu shi ka yi mutane ruwa.
Haka kun ka zarga.
Ba zargin ya ni shar a tuwa ce ruwa ya kudu ba ya gudu.
Ni na san yayi.
To waɗannan sanda an kai, waɗannan sanda an ka sallame su abin da kai an ƙwallon nan an kire ka wani sallame su tsakanin da Allah na zo an kire ka tun da an kire ka wurin da aka yi kudu.
Kudu ba kwantar da aka ba.
A'a, Allah Amma an ga ce ni kuma an ga ce ni in sun ga sati guda ko sati 2 za a to a yi biki a ba yara kaji a yi a yi ko waɗannan an kire to shi ko an kire ka yi ne an kire ka yi da yar tuwaki.
Ana yi ne.
Nasiru, Allah an bar siyasa da yaudara, ana siyasa ta aiki ne. Ni a duk da mun guda 23 duk inda mun kai cewa kaza wuri kaza mun aiki. Yanzu misali ka ce Goronyo da muka ce wani party na Goronyo ya ci Sokoto ci a'a, to ban mamaki ne don ya ci cikin riƙe muka aiki. To kila da sadda faɗa zaɓe bai koma gida ba, shi na wani yawon dandi don muna can muna hanya da Goronyo zuwa Kirari. In ko ɗan Goronyo yana shi na zuwa gida, to ya zama can muna aiki. Muna can muna hanya da Kojiyo zuwa Goronyo, sannan cikin kayan nan hanyar har gara za mu yi musu ta tsallaka da haɗa Goronyo da ɗaukan Kojiyo. Yanzu inda suna zuwa gida bai cewa ba mu aiki ko ina. To haka akwai ban tausayi, akwai lalura, mutum ya faɗi zaɓe bai da capacity ɗaukar faɗuwa zaɓe.
Honorable, lokaci ya kawo kusa. Daga ƙarshe bari in ce ma, da wace irin huska za ku kalli Sakkwata ku tallata musu Tinubu a zaɓe mai zuwa?
Ina ba tabbaci da yadda Allah mu za mu iya cewa da ayyukan alheri da mai girma gwamna ka yi na gina makarantun ne, masallatai, ba da tallafi ga masu ruwa ta musamman, biyan albashi bisa kan kari, yawan ayyukan more rayuwa da asibitoci na makarantun ne, shaida titunan karkara, shaida ruwa, biyan ma 'yan makaranta kuɗin makaranta da sauransu. Wanda su
Operation Hidda Kai za ku yi kenan?
Za mu yi wannan abin da muke da gwamnati yanzu nan shi da bara shi tallar jam'iyyar APC sun ku da lagu sun ku da lungu na jihar Sokoto kuma da Allah ka sa shi da ai ba su ko za ku jam'iyya ba yanzu ga wala mutane jihar Sokoto don da akwai ta da misali in kana Goronyo shekarar da ta wuce ko ta kurji ba kai Goronyo ba, ba ta mai wasu hanyoyi guda biyu. Shekarar da ta wuce in gada ko ta kurji ba kai ba, ba ta mana hanyoyi guda uku da kasuwa cin garin gada.
Waɗannan da kuka
A ina gaya maka, ina gaya maka, ina gaya maka, ilai zuwa gaman shekarar da ta wuce ko bukka ba a gina musu ba. Ga mutum muna hanya da Ilela zuwa Kalmalo, sannan a Bakol gidajen da mun ana ga tun lokacin mulkin kai an saishe su, ko bukka ba a gina ba. Ahmed Aliyu suna gina sabbin gidaje domin a ba ma'aikatan gwamnati.
Wannan ayyukan
Wannan duka yi suke da awa.
Wannan ina zuwa, waɗannan ayyukan da kuka da ku yi da waɗanda za ku yi nan gaba.
Yes.
Kana ganin sun isa su zama musaya ga irin abin da mutane ke cewa gwamnati a matakin tarayya ta jefa su na kuncin rayuwa da matsi da ake ciki?
Ina gaya maka da suna son magana da kai kana so ina son ce maka ga maka kana cewa nisa ba shi yake magana ba. Ina mutum ai in za ka yi talla jam'iyyar za ka yi talla ko jam'iyyar ka taka za ta ƙunshi tun da sama har ƙasa. Kuma abin da mai girma gwamna ke yi shi zai gwada Abin zai faruwa sama da ƙasa. Ai dama idan ka yi aiki na ƙwarai, shi yasa a sai kayan ka sama, sai kayan ƙasa. In ka aikin banza, shi yasa a ƙi sayan kayan ka gida, a ƙi sayan kayan ka waje. Mu yanzu wala da mutum za wurin su na ɗai da mutane masu lura ta musamman, na biyu da wani aka biya gratuitin su, na uku limammai da rannai da an ka suwa ba kowa ba inda an kai to yau duk mun ɗauko su an sa cikin albashi, kuma albashi na ƙwarai. Ya tabbashi za su da yadda Allah da amincewa Ubangiji. Wannan su kaɗai sun ishi kingin mutanen nan a ba su amsa ga abin da ake magana.
To lokaci dai bakon wanda ya zauna ne, wasu abubuwa za mu bari lokaci ya warware su, honorable. Kusan mun tattauna mai faɗi, ina ga kila sai dai gaba in mun sake samun dama mu faɗaɗa daga inda mun ka tsaya. Muna godiya. Kafin nan, waɗannan maganganun da ka faɗi da masu zahi da masu sanyi, wani na iya jin kila ka taɓa shi ko shakhsiya ko kuma kila abin da ya dogara da shi. Ka shirya kare kanka a cikin kowane irin yanayi?
Nasiru, Duk magana na faɗi, ban ɗebe kowace ba, ban ɗebe kowace ba. Duk mai iya shi gani gashi, ban ɗebe kowa ba. Ai mu ne su ne, sun san su, mun san su. Ƙarya suka yi, matsalar ƙwarawa ce, ba sauran al'umma ba a ganin su, an bugawa ba a samun su. Shi Allah ya sun kai muna mu ba ka jagoran mu.
Ba magana ba su kai kuɗi.
Inda wa kai kuɗi ko inda wa inda wa inda wa Allah na so mu ne Mu ne ake magana.
Ga kamar shugaban jam'iyyar APC Sanata Wamakko. Wannan zargin kawai ne.
Allah, mutum ya ce haka ne shi in shi kuɗa ce haka nan kada abin ka je ce nan in ya kai shi faɗa haka nan cikin mutane ko ba shi amsa.
Honorable, muna
Ya san mu ne shi ne, mun san shi.
Muna godiya.
Ba mu ɓoye mana.
Muna godiya sosai da muka same ka a cikin wannan shirin na Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa, da fatan nan gaba ma kila dalili zai sa mu sake rarumo ka, ko wani ya zaƙulo ka ko kuma kai ka dawo da kanka.
We are welcome. Amma dai muna roƙon ga ku, duk wani su shigar da magana ga to Allah shi tuwo ga mu gashi. Wato shi a fair hearing, wanda duk abin da sun kai da awa suna nan yanzu na to na ci ƙarya suka yi, to Allah a game mu wuri ɗaya. Amma babu adalci yanzu ɗumi can daban, sun abin suna gara ma na ɗumi daban, na faɗa abin da gara ma, to a ajiye su ce ba guda.
To ma sauraro da kuma su waɗanda honorable ya kiran, da fatan in sun jiya su yi abin da ya dace. Nan za mu dakata a cikin wannan shirin.
In ba su iya, muna biya musu.
Zafi.
In ba su iya biya, muna biya musu.
Saboda kuna cikin kuɗi gwamnatin.
Abin da tsakanin wani zai ce maka kuɗin biya biya mun ɗauke musu so ga da mu da su kowane su da wanda ya ce ana ɗaukar ruwa to ɗin da aka ɗaukar ruwa, ni ko in kawo shaidar cewa ya yara kudu ya gudu an kasa samu dai na ɗaya kenan. Da wanda aka da'awar cewa akwai dalilin da yasa aka ja su ta ce a to ga dalilin mu mun ce su dawo gida a gane su, ga shaidar ta cewa tun da aka zaɓe su.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Shi Bane shi musu godiya.
Masu sauraro, a mu dakata a cikin wannan shirin.
a ne a
Godiya ta musamman ga wato dan majalisa wanda ya wakilci, kamar yadda ya gyara min, Sokoto ta Arewa ta ɗaya, wani rabu Malami Muhammad Galadanci, mai ba gwamna shawara akan ayyukan tituna a karkara na jihar Sokoto. Muna godiya karo na biyu a cikin wannan shirin. Godiya ta musamman ga Aliyu Dambuwa da ya yi ƙoƙarin daidaita mana na'urorin ɗaukar bidiyo, da ma wato Nuhu Abubakar Dambuwa da ya haɗa muku sautin raɗau. Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa fatan alkhairi.